Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 50. Kun gama? Suka ji muryar shi a bayansu. Dukkaninsu suka juya suka dube shi. Irfan wanda kuka ya kubce mishi ya buɗe baki zai fara magana, Raina ta ɗaga murya fiye da shi a tsorace ta fara ƙoƙarin wanke kanta. Yawa yaya Yasir, ka gani kokon da na wanke na gama yankawa, ya saka hannu ya fito da shi ya zubar a ƙasa. Zagin dalin ta yi wallahi, da na yi magana kuma ta fasa mun baki. Ya gwada gefen bakin shi da yake fitar da jini. Ni kuma, don Allah kada ku saka ni a cikin kes ɗinku, ban daɗe da shigowa ba ma. Aisha ta ɗaga hannu daga inda take. A'a, bai tsaya sauraron ɗaya daga cikinsu ba. Juyawa ya yi kawai ya fita daga kicin ɗin yana faɗin, "Idan kun gama ku zo, ina jiran ku." Da sauri Raina ta bi bayan shi domin yau kam ta sani babu abin da zai hana ta komawa gidan Umman Zara. A main falo ya zauna ya fara shan ruwan zafin a haka, ko zai samu ɓacin ran da yake ji ya sassauta. "Ya Yasir, zauna," ya ce idanun shi a cikin kofin hannun shi. Neman wuri ta yi a kujera za ta zauna, muryar shi ya dakatar da ita. A ƙasa. Sai da ta fara mayar mishi da abin da ya faru tun kafin ta gama kaiwa ƙasa. Bai ce da ita uffan ba, har sai da Irfan ya ƙaraso, sauran ‘'yan uwan shi duk suka rufa masa baya tare da Aisha. "Kun zo a yi hukuncin da ku ne?" Ya tambaya yana duban su. Ɗaga hannu Sabir ya yi. "Haram. Shaida na zo bayarwa tunda akan idona komai ya faru. Ke kuma fa?" Ya duba Aisha. Dama na ga tea bags ɗinka ɗaya ne ya rage, shine na ɗauka na ce zan faɗa. To za ki iya tafiya. Amma yayanmu ka yi haƙuri, ba zan sake. Bakin ce kada a saka ki a ciki ba, sai ki yi tafiyarki. Cikin sanyin jiki ta koma kicin ɗin tana sakawa ranta bambanci Yasir yake son gwada mata tun daga shi bai sallami su Sahel ba. Kai kuma ka yi kneel down a nan. Irfan ya zube akan gwiwoyinsa yana kuka. Yasir ne ya bada dama Sabir ya mayar masa da duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sannan ya juya kan Irfan a fusace. "Baka da hankali ne? Ko ta yi kama da sa'arka?" Zai kare kan shi Yasir ya daka mishi tsawar da ita kanta sai da ta firgita, ta ƙara makalewa a jikin kujera. "Come on, ba ta haƙuri." Sai da ta amsa da haƙurin kafin Yasir ya ce ya je ya kneel down, sannan ya juya kan Sahil da faɗa, don bai ga amfanin kasancewar shi babba a tsakaninsu ba, sannan ya sallame shi daga gurin. "Hafsatu," ya kira sunanta, bata ɗago da kai ta kalle shi ba, domin gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. "Idan na ce kada ki yi abu a sannan kike fara yin sako?" "A'a wallahi, ka yi haƙuri." "To ni kam na gaji. Cikin sati ɗaya duk kin hana ni sukuni. Idan na sake ji ko kuma na gani, tabbas zan san yadda zan yi da ke." "Daga yau ma ba za ka sake ji ba yaya Yasir, wallahi na yi alƙawari." Sai da ya bari suka ci abinci suka ƙoshi sannan ya ɗauki Raina da Irfan zuwa ɗakin wanki, don haka ya saka su suka wanke duka kayan da ke gurin. Har bedsheet, in ga komai ya fita tsaf. Ya jawo musu ƙofar ya yi tafiyar shi. Akan injin wankin ma sai da suka kusan sake rikici, amma sai gashi da jikinsu ya fara tsami sun haɗe kan yadda za su yi su gama wankin su su huta. Gashi har da zanin gado da kuma barguna. Ganin idan suka bi ta dryer wuni za su yi nan, Irfan ya je ya ɗauko musu igiya a sito. Yasir da ke zaune a farfajiyar gidan sai gani ya kawai an ɗaura igiya a sama. Ya tsaya kallon tantance ko ta mecece, sai ga Irfan da Raina sun kamo ƙaton bahon kaya sun fito da shi. Su biyun suka kama masu nauyin suka shanya har aka zo kan ƙanana. Ta saka maranta Yasir tashi zai yi idan suka ƙaraso wurin shi, amma har magana sai da ta yi mishi yayi kamar bai ji ta ba. Ala dole ta san ran shi a ɓace yake da ita. Sai da ta bari ta zo daidai inda yake zaune sannan ta shiga buga rigar fulo, ruwan jiki ya feso mishi tun daga saman kan shi har zuwa takardar da yake dubawa. Nan ya ɗago ya kalle ta cike da al'ajabi, sai ta ɗan saki murmushi. "Oh, sorry, ashe kana nan. To ɗan matsa." Kallonta kawai ya tsaya yi, ita ma tana tsaye tana jiran ya matsa ɗin aka buɗe gate ɗin mota ta shigo. Raina ta juya ta dubi na cikin motar. "La, daɗin Nijar ne." Ta ce tana ajiye rigar fulan ta wuce Yasir da ke daskare a wurin. Da hanzarinta ta ƙarasa gurin Alhaji Tahir cike da farin ciki. Sai dai lokacin da motar ta yi fakin, wanda ke ɗaya ɓangaren ya fito, idanunta suka ware a kan shi saboda mamaki. "Uncle Bilal," ta kira, mamakin ta bayyana a muryarta. Rabon da ta saka shi a idanunta kusan shekara 1.5 kenan. "Na'am, Raina, gani na dawo." Ya ce yana jinjina mata kan sha ƙoƙarin shi na danne kewarta da ya yi. Domin sai yanzu da ya saka ta a idanun shi ya ji control ɗin shi yana neman ƙwace masa. "Uncle Bilal," ta sake kira da mamakin da ya fi na da, sai kuma ta kare bakinta tana murmushi, idanunta na tara ƙwallar farin ciki. Ji yake yi kamar ya ƙara sa ya rungume ta a jikinsa. Sai yanzu ya gane ainihin wautar shi da bai shiga ya fita an ɗaura musu aure ba kafin ya tafi.
Da yanzu duk abin da za a yi dai tana sunan matar shi. Takowa ya inda take, yana shirin ɗora hannun shi akan kuncin ta wanda ya ga yayi mishi luwai-luwai kamar wanda aka wanke da madara. Sai ji yayi an make hannun shi. Ya dube ta da mamaki, amma wannan karon a maimakon 'yar shilar shi da ke tsaye, wani ƙato ya gani yana kare ganin shi. Nan suka kalli juna kallon tun daga sama har ƙasa na sakonnin da bai wuce 2 ba. Sai Uncle Bilal ya mayar da murmushin ɗazu a saman fuskar shi yana miƙa wa Yasir hannu. "Yasir ko?" Ya tambaya da muryar rashin damuwa. Yasir ya sauke ajiyar zuciya ganin ya fi Uncle Bilal tsayi ko ba komai. Sannan ya kalli hannun da yake miƙo mishi wanda da shi ne yake shirin taɓa Raina a ɗazu, kuma shi ne ya miƙo masa a yanzu. A ransa yake ayyana cewa ko a baya ma haka yake tattaɓa ta. Shi yasa ya ce ɓata mata rayuwa zai yi, kuma ashe bai yi ƙarya ba, tun daga shi abin nasa har gida. Muryar Alhaji Abdu ce ta katse Yasir wanda ba shi da niyyar miƙa wa Bilal hannun shi. "Sarauniyar Daddy, idanunki ya makance daga ganin uncle ɗinki ko? Ni baki ganni ba." Dan durƙusawa ta yi a kunyace. Halama har Uncle Bilal ya faɗa musu soyayya suke yi. "A'a, ina kwana, Daddy?" "Lafiya ƙalau. Yaya jikin daddyn naki da kuma sabon wuri?" Da haka suka fara wucewa ciki. Uncle Bilal ya bi bayan su, Yasir ma bai ga ta tsayawa ba. Da gudu Aisha take sakowa daga matattakalar bene ta ƙaraso ta rungume mahaifinta. "Daddy, sannu da zuwa," ta ce tana kallon fuskar shi. "Cika ni," ya ce ba tare da ya mayar mata da martanin rungumar ba. "Muna ƙasa ɗaya gari ɗaya, amma da ban zo ba ba zan saka ki a idanuna ba ko?" Ya zungure mata goshi. "Ayya Daddy, mun yi busy ne a ofis gaba ɗaya, babu lokaci. Ko shi ubangidan naki ai yakan je ya gaida mu har sau 2 a sati. Ni dai na sallamar da ke ga Umma tun da baki so na, ai ina da wasu yaran." Nan ta riƙo hannun shi tana yaƙe, domin ba ta da ta cewa har ta samu ya zauna. "Bari in kawo maka ruwa." Uncle Bilal ma har Raina ta bashi gurin zama. A ɗan tsukun kuma ta yi nasarar haurawa zuwa sama, sai gashi ta fito da wata abaya da tun a shago ta ɗauki idanun Yasir. Tana gyara mayafinta a kanta ta wuce kicin ta haɗo masa ruwa da kuma lemo, sai kuma bowl ɗin dambun kaza da ƙuli-ƙuli a saman tire. Daga Yasir har Alhaji Abdu kallonta kawai suke yi. Sai da ta zuba wa Uncle Bilal ruwan a kofi sannan ta zuba wani ta miƙo wa Alhaji Abdu. Saboda borin kunya ta dawo da bowl ɗin gaban shi sannan ta miƙe za ta sake zuba ma Uncle Bilal ɗin wani. "Na gode, Raina." Uncle Bilal ya saka mata murmushi bayan ta dire a gaban shi. Ta ɗago ta kalle shi a kunyace tana shirin miƙewa, cikin raɗa ya ce, "I really miss you. Na kusan haukacewa." Dama ta sani, da dalili, dalili mai ƙarfi ma kuwa shine ya shiga tsakaninsu. Amma yanzu komai ya wuce tunda ya ce ya dawo. Hala har sun gama abin da ya kai shi ne. Kunya ce ta hana ta ci gaba da zama a falon, duk daga Aisha ma ta kawo wani tire ɗin, wanda sai da ta ture abin da Raina ta kawo ga mahaifinta gefe. Ita koko a jikinta, fama kawai take yi da bugun zuciyar da take ji kamar za ta faso ƙirjinta ta faɗo. Yasir ya bi bayanta da kallo har ta ƙule ɗakin. Mamakin yadda yake mata kallon yarinya yake yi, ashe ita gani take yi ta kai, domin gashi a gaban shi har rawar kafa take yi akan namiji. Lalle mai raba shi da Raina sai Allah. Sai ta yi mishi bayanin a inda ta koyo wannan iyayin. Idan Safina ce sanadi ko kuma wata, a shirye yake domin ya datse alakar su, domin ya san ita ba ta da wannan wayan a karan kanta. "Darling, baki iya gaisuwa ba ko?" Alhaji Abdu ya ce da Aisha. "Sorry Daddy, murnar ganin ka ce ta mantar da ni." Sai ta kalli Uncle Bilal fuska a sake ta gaishe da shi. Ta sake maido da hankalinta akan mahaifinta. "Tare kuke ne, Daddy?" Yasir ya tambayi Alhaji Abdu. "A'a, a hanya muka haɗu. Injin mota na ne yayi zafi sosai, mun tsaya sai gashi nan ya rage min hanya ya kawo ni. Dama ni ma ainan ɗin nake da niyyar zuwa, domin yau na shigo garin. Ina so in yi surprise ɗin Doll ne." "Wace ce kuma Doll?" Yasir ya tambaya yana yamutsa fuska. Sai ɗan ƙaramin murmushi ya kubce ma Uncle Bilal, kana ya amsa da, "Matar da zan aura insha Allahu. Yanzu ma izini na zo nema ba tare da ɓata lokaci ba. Idan an yarje min kuma iyayena suna kan hanya da kayan tambaya da kuma saka rana." Murmushin Aisha ne ya ƙara faɗi, wani daɗi na ƙara ziyartar zuciyarta, ta yadda ka san ita ce wacce ake magana a kanta. Las las, Raina ba za ta daɗe tana shigar mata hanci da ƙudindina ba. Kuma ko ba komai lokaci zai nuna mata cewa Yasir nata ne ita kaɗai, babu wata mace da aka yi da za ta shiga tsakaninsu. Shi ko Yasir cikin rashin fahimta ya sake tambayar, "Wai zancen wa kake yi ne? Domin mu ba mu da 'yan mata a gidan nan." Ƙoƙari yake yi ya ruɗe kanshi da gangan, duk da cewa a gurin babu wanda ya kai shi sanin kan zancen, amma zai iya yiwuwa Uncle Bilal mama yake nufi ko kuma Aisha, tunda ita ce kawai yake ganin ta kai ai mata aure a cikinsu. Shekarunta 22, Uncle Bilal zai iya yin maneji da ita.
Maganar Alhaji Abdu ta gaba kuwa ita ce ta ruguza fatan shi. To, bari mahaifinta ya zo, sai ka mayar da magana a gaban shi, domin shi ne mai iko da ita. Ya taɓa Aisha. Je ki kira abbanku da kuma dadinku. Ta gane yana nufin daga gurin ta yi tafiyarta. Ita kuwa da murnarta ta miƙe tun da ƙaya za a cire mata a maƙoshi. Nan ya shiga godiya a gurin Alhaji Abdu. Yasir dai ya harɗe hannu a ƙirji ne kawai. Ba abin da yake gani sai ikon Allah har abban ya fito tare da Alhaji Tahir akan electric wheelchair ɗin shi. Uncle Bilal ya zube a ƙasa yana kwasar gaisuwa. Sai da ya fara magana tiryan tiryan ya ambaci sunan Hafsatu Rena. A sannan ne Yasir ya daina gane komai har aka ƙare zaman. Rena. Faɗawa gado tai tana tsallen murna, sai da ta gama ta jawo wayarta ta danna kiran Safina. Duk da cewa Safina ba ta wani santa da Uncle Bilal, amma hakan bai hana ta taya ta murna ba matuƙa, tunda ta hango lamarin yana ƙoƙarin haurawa matakin gaskiya. Sai tsalle suke yi da iface-iface a tsakaninsu. Sai can jimawa aka ƙwanƙwasa mata ƙofa, don haka ta katse kiran kafin ta je ta buɗe. Aisha ta gani da murmushin gaske akan fuskarta. Ki je, Abba yana neman ki a falonsa. Komawa ta gaban madubi ta gyara zaman mayafinta kafin ta fita ta ɗauki hanyar falo. Ƙirjinta ba abin da yake yi sai bugu. Lokaci ɗaya fargaba ta shige ta. A falo ta samu Umma da Abba, ta yi musu sallama, suka yi mata izinin shigowa, sannan ta koma gefe ta rakuɓe. Abba ne ya shiga karanto mata dalilin kiran, sannan ya tambaye ta ko tana son Uncle Bilal, domin suna so su ji daga bakinta kafin a yi masa izini kamar yadda ya buƙata. Shiru tai tana shafa stone ɗin a bayar jikinta. Sai da Umma ta sake tambaya kafin ta ɗaga kai sau ɗaya, kana ta sake sinne shi a ƙasa. Hamdala Abba ya yi, sannan ya sallame ta da addu'ar Allah ya tabbatar da alkhairi. Tana hanyar komawa ɗaki Uncle Bilal ya yi mata text ta fito su yi sallama zai tafi. Shi kaɗai ta samu a falon ƙasa yana tsaye. Nan suka sakar wa juna murmushi a lokacin da suka haɗa idanu. Sannan ta sinne kai a ƙasa cikin kunya tana taku ɗaya bayan ɗaya har ta iso gurin da yake. Kin ƙara girma da kyau sosai. Ya faɗa yana yin gaba, sannan ta ci gaba da bin shi a baya har zuwa jikin motar shi. Za mu je ne? Ya tambaya bayan ya buɗe motar daga inda yake. Ina? Yawo mana, ban gaji da ganin ki ba. Ta yi murmushi tana rufe idanunta. Sai wani lokacin, ka je ka huta yanzu, tunda kai ma ka ɗebo hanya. Na huta? Ai ni da hutawa sai ranar da kika zamo mallaki na na ganki a ɗaki na. Sake kare fuskarta ta tana juyin jin daɗi a gurin. A lokacin ne wayar da ke hannunta na dama ta fara ƙara. Ɗago wayar ta daga kan fuskarta ta soma duba mai kiran. Wake ta gani a kan sikirin ɗin, don haka ta ɗaga ba tare da ta shirya ba, domin wannan shine karan farko da Yasir yake kiranta. Hello, ya Yasir. Kin gama wankin ne kika tsaya kina surutun ki? Waiwayawa ta ga daga inda yake kallonta. Ta ɗaga kai tana hango shi a balcony ɗin da ke sama. Yana jingine a jikin ƙarafan gurin da waya a kunnen shi. Uncle Bilal ma sai ya bi inda take bi da kallo, nan ya hango Yasir idanun shi a kanta. Tana kallo ya buɗe baki, sai ta jiyo muryar shi cikin wayar yana faɗin: Ba tambayar ki nake yi ba? Zan dawo na ƙarasa. Yanzu nake so. To ai Irfan ɗin ma ya gudu. Yanzu nake so Hafsat, kada in zo in same ki a wurin nan. Na faɗa miki zan san yadda zan yi da ke. Ya katse kiran tana gani ya koma ciki, alamun da gaske saukowar zai yi. Da sauri ta ɗaga ma Uncle Bilal hannu, sai gani yayi ta koma ciki har tana haɗawa da gudu. A falo suka ci karo da Yasir har ya sako. Zan je in canza kaya ne, ta ce a ɗarare, tana gwada a bayar jikinta. Ina jiran ki. Shi ne abin da ya ce ya fita wajen domin tabbatar da Uncle Bilal ya tafi. Haka ya saka ta a gaba ta shanye sauran kayan tas, sannan suka koma ciki ta sake ɗebo sauran kayan da ya rage a cikin diraya ɗin ta shanya su. Sai da aka kira sallar azahar ya barta ta koma ciki ya wuce masallaci. Wanka ta sake yi domin rage gajiyar da take jikinta. Bayan ta yi sallah ne ta saka pink t-shirt da palazzo, ta mayar da inner cap ɗin kanta ta ɗare kan gado. Missed call ɗin Uncle Bilal ta gani har guda uku a jere. Don haka ta mayar da kiran take bugu ɗaya zuwa biyu ya ɗauka. Raina, kina lafiya dai ko? Ya tambaya cikin muryar damuwa. Lafiya ƙalau Uncle Bilal, kana ina yanzu? Ta rungumo fulo tana furzar da iska. Yanzu na iso masauki, na tsaya sallah ne a hanya. An ina fatan nan dai ba sa takura miki irin yadda ake miki a gidan Hajiya Hauwa. Idan ku haka ake miki, zan iya zuwa in ɗauke ki in mayar da ke gidan mutum da yanzu aure za mu yi. Ya ce yana cire takalmi da kuma safar ƙafar shi. Ni da ka manta ni, yanzu kawai sai in aure ka? Har gudu na fa ka fara yi ka daina ɗaukar kirana. Tana jin lokacin da ya furzar da dogon numfashi, shi ma a lokacin ya miƙe akan gado ya ce, Da gaske ban san da kalmomin da zan yi amfani da su in nemi yafiyarki ba.
Kunyar disappointing ɗinki nake yi, shi yasa na zaɓi na janye jikina har sai na samo mana mafita. Amma yanzu na haƙura da aikin. Zan koma ƙarƙashin General in dai zan samu kasancewa tare da ke. Tashi zaune ta yi. Dama baka gama baka dawo? To yaya zan yi? Ina neman rasa ki. Ya Yasir ɗinki har da gargaɗi ya yi min. Shi yasa na haƙura da komai na dawo a yi ta ta ƙare. Ya Yasir kuma? Yes, ranar Monday da kika kira ni ai na kira ki daga baya, amma kuma ba a ɗauka ba. Na shirya a lokacin in yi miki bayanin abin da yake faruwa, amma kuma da na ci gaba da kira sai ya ɗauka ya ce min in rabu da ke, saboda an riga an sa miki rana. An sa min rana, ni ɗin? Abin da ya ce min kenan, shi ya sa na dawo. Yanzu shekara ɗaya da wasu abubuwa da kai duk sun tashi a banza kenan? Kin fi su daraja a gurina, in dai har za ki iya zama da ni a haka, ajina bai kai kasa miki ba. Ni kuma zan yi iya ƙoƙari na gurin ganin na kula da ke. Bata amsa ba, ta shiga tunanin dalilin da ya sa Yasir zai yi haka. Ko dai baya son ta da Uncle Bilal ne. Gashi yanzu ta saka ma ranta cewar ba za ta sake yin abin da baya so ba, ko ma menene shi, domin tana son su zauna lafiya kuma ya yafe mata. Sai da Uncle Bilal ya sake magana hankalinta ya dawo gare ta. Daddy ya dawo ko rainan Daddy? Washe fuska ta yi. Na yi matuƙar farin ciki da mahaifina ya dawo, Uncle Bilal. Ashe Daddy yana raye? Na yi matuƙar farin ciki sosai. Ai na sani, duk da cewa sun so baki mamaki ne, na so daga bakina kika ji. Ta ɗan ware idanu. So ka sani tun farko ne? Har mun yi magana da shi ma. Amma da ba zan bari Anty Hauwa ta ci gaba da yunƙurin taɓa ki ba, kin sani. Da haka suka ci gaba da hirar abubuwan da suka kasance a tsakaninsu, har gajiya ya saka bacci ya awon gaba da kowannensu, wayar bata katse ba. Wai akan ganyen shayi yayanmu ya tara mu yake wannan sababin? Sahel ne yake magana ƙasa-ƙasa da Sabir a lokacin da suka zo wucewa ta ƙofar ɗakin Suraina. Ita kuma ta fito za ta je amsa kiran missed call ɗin shi da ta gani har guda uku tana baccin wayar su da Uncle Tahir. Gashi kiran kuma yana tafiya bai katse ba har aka fara kiraye-kirayen sallar la'asar ta farka. Ta ma manta da ita ta kira shi, sai da ta katse kiran aka turo mata da message ɗin katin da suka ci. Nan ta shiga mamakin yawan kuɗin da Yasir ya saka mata a layin ba su ƙare ba tuntuni. Shi yasa da ta farka bata yi gajeren mai da kiran ba, gwamma ta je kawai. Bata gama tunani ba Aisha ta zo wucewa tana matsar ƙwalla domin ta ji zafin abin sosai. So nawa sauran suna shan tea ɗin shi ko da shi ne last pack, ita ma take hana su wani lokacin. Idan ta ga babu yawa kuma ta ɓoye masa. Amma ko da sun shanye ya zo ya samu babu, ba ma yayin maganar da ta wuce cikin cokali. Shi kenan ya haƙura. Amma da ke yau ita ce har da wani tara su yana yi musu faɗa. Juyawa Raina ce tana shirin komawa, kuma menene za su gama anjima idan ya huce. Amma sai ta jiyo muryar Irfan a bayanta. Anty Rena, yayanmu yana kiranki. Sai da ta kalli gefe da gefe sannan ta juyo tana nuna kanta. Yanzu kuma ita ce har da su anti? I, ki ƙarasa, yana jiranki. Sadakarwa ta yi ta wuce kafin ta ƙara wani laifin. Sai da ta yi sallama ya amsa sannan ta cire farin takalmin da take kafarta a bakin kafet ɗin tsakiyar falon. Sannan ta hau kai ta zauna kanta a ƙasa ta amsa da, "Gani." Da wa kike waya tsawon awanni 2.5? Ɗagowa ta ta ga yanayin shi. Barci ne ya ɗauke ni, ban sani ba. Shi wanda kike kira ɗin kuɗin banza gare shi ko? Shiru ta yi, domin idan ya san ita ta kira ma sai ransa ya fi haka ɓaci. Sauya halinki kike sanyi ko Hafsat? Kina zama da masu hure miki kunne ko? Suna koya miki abin da ba shi ne ba. Girgiza kai ta shiga yi kawai. Ko shi wannan ɗin ne ya koya miki abubuwan da kike yi? Ba dan ta san waɗanne abubuwa yake nufi ba ta girgiza kai. Idan kika bari ya lalata miki rayuwa, saka ki zai yi a bala'in da ya fi na baya. A'a fa, aure na zai yi, kuma Uncle Bilal mutumin kirki ne, shi ma yana da ‘ya mace, kuma ya ce ba zai so ya yi min abin da baya so a yi wa ‘yarsa ba. Sai da ta jire aya kuma ta tuna da wanda take magana, don haka ta yi saurin kare bakinta. Ya jinjina kai, "Je ki." Daga nan bai sake ce mata komai ba. Da ya ga zafin zuciyar zai dame shi kuma ba ta da niyyar tashi, sai ya miƙe ya bar mata falon. Kicin ta wuce a yi shirin abincin dare da ita. Amma da kiran kowa a ɓace yake, duk wanda ta yunƙurin za ta taimaka masa sai ya ce ya gode ta bari. Haka ta koma daga gefe ta zauna tana kallon su. Da Yasir ya shigo ya ɗaura tafasasshiyar kaza, sai kuma atmosphere na kicin ɗin ya daɗa kaurewa. Kowa kawai aikin gaban shi yake yi, babu mai cewa uffan ga ɗan uwan shi. Sai can Irfan ya miƙo wa Raina tafarnuwa da wuƙa ya dire a gaban ta ya ƙara gaba. Ta fahimci nufin shi, don haka babu ɓata lokaci ta ɓare ta tas ta miƙe ta kai masa inda yake tsaye a jikin miyar da yake sakawa kifi. Godiya ya yi mata, ya ɗebi rabi sannan ya ce ta kai wa yayanmu sauran. Kallon Yasir da yake tamke fuska ta yi.
Ta haɗi miyau sannan ta taka kusa da shi ta miƙa masa tafarnuwan. Ganin ba zai karɓa ba ta ajiye a gurin tana tambayar shi ko akwai abin da za ta taimaka masa da shi. "No, na gode," ya ce yana rufe tukunyar ya juya ya bar ta a gurin. Nan ya ɗebo wata tafarnuwar ya ɓare ya jajjaga ta ya zuba a ciki. Har aka kammala abincin dare Irfan ne kawai take ɗan gane ma kanshi. Amma har mai haƙurin da yake da ɗan dama-dama bai bi ta kanta ba. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.